Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Ko ma menene ya ciyo, ko da ya ci jarrabawa na cewa ya samu wato ainihin first abin nan, me ake ce masa, abin nan, me ake ce masa, wato ya samu excellent, ya samu ci na farko, ya zama na farko, ya ci sosai a jarrabawar. Ya ci sosai, ya cinye jarrabawar a university ɗin. To amma duk da haka certificate ɗinsa babu inda zai je, sai dai ya aje certificate ɗin a ɗaki. Domin duk inda ka yi photocopy na wannan certificate ɗin ka bi kana nema masa aiki, in ban da ƙarya baƙa da za a riƙa yi maka. A to kai ba talaka ba ne? Ɗanka kuma ba ɗan talaka ba ne? Yes. Saboda haka ba yadda za a yi a sama masa aiki. Ba yadda za a sama masa aiki. Sai dai a yi maka ƙarya. Sai dai a yi maka ƙarya. Don haka abin da ma ya fi kawai shine in ɗanka ya yiwo karatu, ya yi amfani da karatun wajen haɓaka kasuwancinsa. Ka samu 'yan kuɗi ko yaya suke, ko mun ƙanƙantar su, ka bashi ya koyi sana'a, ya ci gaba da yin sana'a, ya rabu da waɗannan mutane domin ba komi za su yi masa ba. Sai dai idan Allah ya ƙwata ya bashi. Haka kuma wajen ɓangaren ɗaukan aiki, ba yadda za a yi su ɗauke shi aiki. Ba yadda za a yi su ɗauke shi aiki. ‘Ya'yansu kuma kafin su gama makaranta aikinsu na nan aje. Abu na shida, a ɓangaren albashi ga waɗanda kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su aikin, ‘ya'yan talakawa waɗanda Allah ya ƙwace aikin ya ba su, su kuma har yanzu akwai hanyar da wasu suke ganin za su yi maganinsu, shine ta ɓangaren albashi. ‘Ya'yan masu halin nan kafin ka ce wani abu ta bayan fage an biya su albashinsu, amma ‘ya'yan talakawa ba mai tsaya musu, ba mai kula da su, in banda Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙwata ya ba su zai iya sa a biya su. To amma sai abin ya zama jarrabawa, shikenan sai su zauna su ba a biya su ba. Ko kana ƙaramin ɗan sanda, ko kana ƙaramin soja, ko kana ƙaramin alƙali, ko kana ƙaramin wani civil servant, ko kana wacce ma'aikata ce ma, to in ba Allah Subhanahu wa Ta'ala kawai ya sa a biya ka ba, to su ba buƙatar su ne a biya ka kuɗinka domin ka ji daɗinka, kai ma ka san kai ma mutum ne ba. To haka kuma idan ka zo wajen ritaya, ‘ya'yan manya ɗin nan yayin da suka kai matsayin ritaya, idan suka yi ritaya, dukkan haƙƙoƙinsu na ritaya ana tattarawa a ba su. Amma talaka idan ya yi ritaya, to sai ya yi ta tafiya ya dawo, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo. Da ƙyar in ya yi sa'a a biya shi haƙƙoƙin nashi. Pension nashi da wuya a bashi, sai cikin wahala. Idan mutum ya mutu kuma, to kafin a biya waɗannan haƙƙoƙi da ake biya na mamaci wanda ya mutu yana cikin aikin gwamnati, shi ma idan ba ka da wani wanda ya tsaya a gurin, to ba za a biya ba. Gashi ka bar marayu, gashi ka bar mata, ka bar marayu ƙanana waɗanda ba san komai ba, suna da buƙatar shiga makaranta, amma sai a riƙe a murƙushe kuɗaɗen haƙƙinka kai mamaci, a riƙe ba a damu da haƙƙin waɗannan marayu da ka bari ba. Amma ‘ya'yan manya ko manya da zaran ya mutu, haƙƙinsa ba zai wuce wata 1 zuwa wata 2 ba, duk an tattara an ba su. Duk maza maza an tattara an biya su. Allah ya sawwaƙa. To, abu na bakwai a ɓangaren kasuwanci ko kuma mu ce ɓangaren neman
Da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar, to wannan yayi kafirci, kuma kafirci ta ƙaryatawa. Shine mutum ya wato ainihin bijire ma abin da Allah yake so na bautansa. To wannan kafirci ce wacce take fita da mutum daga cikin musulunci ya ƙaryata. Kuma ƙaryata tana da ma'ana. Akwai ƙaryata wadda mutum zai fito da baki ya faɗa, sannan akwai ƙaryata wanda aikin ka ke nuna cewa ka ƙaryata. Wannan yana daga cikin nau'in kafirci na farko. Sannan akwai nau'in kafirci na biyu, shine al'iba'u wal istikbar, mutum ya juya ya ƙi yadda sannan kuma da girman kai. Wannan ita ce Ma tasdiq, tare da ya yarda abin gaskiya ne, amma mutum yi girman kai yake karfan gaskiya, wanda ita ma kafirci ne wanda yake iya fita da mutum daga musulunci, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kawo a ƙadiyar Iblis, wanda ita ce dalilin da ya sa Iblis ya wato ainihin samu la'anar Allah har zuwa ranar da za a tashi kiyama. Shi ma irin nau'in kafircin da ya yi ne Allah ta'ala ya la'ance shi, shine wato ainihin kufrul wanda yake na al'iba da kuma al'istikbar ma at-tasdiq. Tare da ya yarda abin da ake faɗa gaskiya ne, ya yarda abin da aka tsora shi akan gaskiya ne, amma mutum ya bijire saboda wata dalili. Shine za mu ji Allah ya ce wa iz kunna lil mala'ikati isjudu li adama, sai ce me? Fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Kaga nau'in kafircin al-istikbar, nau'in kafircin girman kai. To girman kai, idan girman kai ne game da abin da Allah ya ce kai girman kai, to wannan ka tabbatar da ka riga ka fita daga musulunci. Ka ce ba za ka karɓa ba saboda ai wani ne ya faɗa, tare da ka san abin da wanin ya faɗa gaskiya ne, amma tun da na farko ba ɗan ƙungiya na ba ne, na biyu wanan ni ban da alaƙa da shi, ko kuma wanan na rena shi, wanan ba kowa ba ne, to dan me za a ce wanan shi zai gaya min cewa Allah ya ce? To wannan nau'i ne na kafirci wanda yake na istikbar, girman kai, wanda kuma idan ka yi shi to ka tabbata ka yi waje daga musulunci, saboda irin nau'in kafircin da Iblis yake nan, ganin cewa ya za a yi sujuda ga annabi Adam. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Sad, iz qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba. Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali? Sai ce qala khalaqatahu min narin, khalaqatani min narin, khalaqatahu min din. Wannan ita ce matsala, ganin cewa annabi Adam bai isa ba, kuma tare da ya kamata, bai kamata ya kalli girman annabi Adam ba, kamata yayi ya kalli girman wa. Shi yasa duk wanda zai faɗa ma gaskiya, to ka daina kallon shi mai faɗan gaskiya, ka daina kallon kuma wani ƙungiya ya fito ko wace ƙabila ya fito. A in dai gaskiya ya faɗa, to kamar yadda Larabawa suke cewa wato ainihin unzur li zatil qawli la min qa'ilihi al haqqu maqbulun walau min jahil. Ka dubi wanda ya faɗi maka magana, ba wai ka duba maganar da aka faɗa ba wanda ya faɗa maka maganan ba. Ita gaskiya ana karɓanta ko daga jahili, in dai gaskiya ya faɗa. A matsayinka na malami a samu wani jahili ya zo ya faɗa ma gaskiya, daina duban cewa kai malami ne shi jahili ne. In dai gaskiya ce ka karɓe shi, don yanzu Allah ya turo shi ne ya gaya maka. Jama'a an fahimci abin da kyau? To duka wannan yana daga cikin abubuwa wanda yau za ka ga mutanenmu ana fama da shi. Ba mu yadda a faɗa mana gaskiya ba saboda wani ne ya faɗa. Ba mu yadda mu karɓi gaskiya ba saboda ina da alaƙa personal issue da wani matsala problem da ci. To dan ya faɗi gaskiya ba na so. A'a, da dai wani ne ya faɗa. Kuma yanzu ma za ka faɗi gaskiyan sai an dubi wace kalar kaya ka saka, wace kalar mota kake hawa, wace kalar gida kake yi, sannan ma in ka faɗa za a yarda. Ba haka ba ne? Amma a matsayinka na ɗan talaka baka isa ka faɗi magana a karɓa ba sai an duba cewa kana da shi. Kuma yanzu babban musibar da Allah ya jeho mana kaskanci, za ka ga mutum tunda mun yarda cewa ba wanda zai bayar mana gaskiya mu karɓa sai wanda yake da kaza da kaza. To sai ka samu mai kaza da kazan ƙarya zai faɗa kuma a ce gaskiya ne, kuma a karɓa hannu biyu. Ba haka ba ne? Haka ne abin da yake faruwa a ƙasa. Idan kana da kuɗi yau, in ka fi kowa ƙarya a ƙasar nan to kai mai gaskiya ne. Idan ba ka da kuɗi to in ka fi kowa gaskiya a ƙasar nan to ba wanda zai wato ainihin yadda da gaskiyanka. To shi yasa yana daga cikin musifar da Allah ya jeho mana dalilin ƙin yadda da kuma girman kai. Kamar yadda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce me girman kai, sai ce al-kibru batarul haqq wa gamdin nas. Girman kai shine bijire ma gaskiya da kuma rena mutane, ganin cewa kowa ba kowa ba ne, ka taka wuyan kowa ka wuce. In gaskiya aka faɗa, duba kalmar da wannan ɗin ya faɗa maka, za ta yi maka amfani ka yadda ka karɓa. Kakka duba cewa ai wane ne ko wane ne. An fahimci wannan abin da kyau? Sai dai akwai hanyar da ana iya faɗanta a karɓa. Akwai wanda shi gaskiya zai faɗa maka, kama billahi lazi gaskiyan ne, amma kuma cin mutuncin ka yake ne yi. To kun ga irin wannan kuma ba a karɓa ba, kaga laifin ka ne, saboda baka biyo ta hanyar da ake so a karɓan ba. Gaskiya ka faɗa amma kuma ka zo da wa cin mutunci. Imamu Shafi'i yana cewa ka guji yi min nasiha cikin bainar jama'a, dan in ka min nasiha a bainar jama'a ka ga ban karɓa ba, to kakka ga laifi na, matsalar daga wajen ka take.
Yace in za ka min nasiha in karɓa kuma kuskure ne, to ka ja ni inda babu jama'a ka gaya min sai in karɓa. Amma in a bayanan jama'a za ka gaya min gaskiya, to wannan ba gaskiya kake gaya min ba, cin mutunci na kai ni yayi. Wanda za ka ga mutane wasu ɗabi'ansu haka ne. Shine a bainan jama'a zai zo sai ya zo ya ganka a bainan jama'a, to kaga wannan ai ba faɗin gaskiya ba ne, to nan asiri dan wani wataƙila ba bai san ba kai ba, amma ka zo ka faɗa ka ce.